Amincin Allah ya tabbata gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana shirin bashi jagoranci na tafiyar jam'iyyar APC. Idan wannan shine farkon shigowar ki ko shigowar ka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baku damar isa ga sababbin bidiyoyin mu akai-akai a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana shirin bawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kujerar jan ragamar jam'iyyar APC. Inda mutane suke ta cece kuce a cikin wannan magana da a cikin wannan batu da ake shirin bawa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyyar ta APC, wanda shine zai dinga jan ragamar wannan jam'iyya. Mutane da dama sun ce gaskiya Bola Ahmed Tinubu bai yi tunani ba kafin ya bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wannan jan ragamar wannan jam'iyya. Mutane sun yi ca dangane da wannan batu da ake ta cece kuce a kansa, ake ta yaɗa shi a kafafen social media, inda mutane suke cewa gaskiya su dai ba su goyi bayan a bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba wannan jan ragamar jam'iyya ta APC. Za a sauke tsohon mai kula da jam'iyyar APC ɗin mai jan ragamarta a baiwa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda mutane suka yi ca akan wannan batu da ake ta cece kuce a kansa, inda mutane suke ta cewa su har gaskiya har ga Allah ba su goyi bayan a bawa tsohon gwamnan jihar Kano jan ragamar wannan jam'iyya ta APC ba. Duk da haka dai Bola Ahmed Tinubu ya yi biris da wannan cece kuce na mutane, yana shirin naɗa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku.